Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku danna mana subscribe, sannan ku dinga danna mana like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 17. Yau wayar Adam ne ya tashi Bi daga bacci. Ya bar wayar a caji ya tafi masallaci. Tashi ta yi ta je ta ɗau wayar. Sunan da ta gani ne ya ɗaure mata kai. Ummul Khairi Keffi. Tuni zuciyarta ya bata ai cikin 'yan matansa ne. Ta yi sauri ta ɗauki wayar. "Yayana, guess what? An sayi duka kayan nan har ana ta tambaya." Ta yi maganar tana murmushi. "Oh, yi haƙuri, ina wuni, ya aiki, ya Anti Bilkisu da su Anwar?" Wato ma har ta san sunanta da na yaranta. "Hello?" Yarinyar ta faɗa jin shiru. "Adam baya nan," Bilkisu ta faɗa ta ajiye wayar, zuciyarta na ta farfasa. Duk da dai ta gane yarinyar da ya baiwa kaya ne, amma yadda take magana ya nuna akwai wani abu a tsakaninsu. Tana magana tana wani mammatsa murya. Ta san halin mata idan suna son namiji. Tana zaune da wayar a hannunta har Adam ya shigo. "Ummul Kairi ta kira ka," ta faɗa tana miƙa masa wayar. Karɓan wayar ya yi yana duba yanayin fuskar Bilkisu. Saboda kar ta zargi wani abu sai zauna kusa da ita ya kira nambar. Tana ɗauka kuwa gaisawa suka yi, ya tambaye ta ya makaranta. Sai kuma maganar kuɗin kaya da za ta tura masa. Bayan sun gama wayar ya kalli Bi ta cika ta yi fam. "Happiness ba abin da kike tunani ba ne. Ni ban yi tunanin komai ba." Hey, ya riƙo hannunta ta wafce hannun. Murmushi yayi ya ce, "Kina kishi na kenan?" "Kishin me zan yi? Ni da zan bar musu kai?" Ta je ta wajen keke tana dudduba wasu kaya da ke kai da bata ɗinka ba. Tasowa yayi ya tsaya kusa da ita. Ya san kishi take, and it's good tunda ba irin na da ba ne. Da da ne yana shigowa za ta haushi da tuhuma ta fara zaginsa tana tsine masa. "Ina da saƙo." Ta juya tana hararansa. Adam ya ce, "Baban gida mai doki ya ce in gaya miki har yanzu zuciyarsa na bugawa ne da sunanki." Bi ta ce, "Ka ce masa shi ɗan ƙauye ne, ba abin da za a yi da zuciyar ɗan ƙauye." Ya rungumo ta ta baya aka fara ƙwanƙwasa musu ƙofa. "Anti Bilkisu, ki fito don Allah." Bi ta ɗau hijabi ta fita da rigarta mai hannun vest ne. "Amarya, me ya faru?" Amarya ta nuna mata maman Amal da ke ta masifa tana fito da akwatunanta. Sai ashar take. "Ni za ka raina wa hankali? Ka biya sadaki sai a gari nake ji? Butulu kawai. Sai ka tsaya da tsiyarka. Har kana da kuɗin ƙara aure kake karɓan bashi a wajena? Duk jarina ka karye. Allah ya isa." "Mama Amal, ki haƙuri o," Mama James ta faɗa tana dafa kafaɗarta. "Ku bar ni fa, ku bar ni in tafi na bar shi da tsiyarsa. Matsiyaci, nawa ne albashin naka da zaka jajibo aure ko ginin kanka baka da shi?" Ta sake shiga ta ɗauko wasu kayan. Yau dai ta kwaɓe wa maman Amal da Habibunta. Bi ta tsaya tana kallon abin da ke wakana. Deep down, duk da ba sa shiri da maman Amal sosai, ta ji babu daɗi. Mama James da amarya ke ba ta haƙuri amma ta ƙi haƙura, wai ita gida za ta tafi. Siddiƙa ba ta gida balle ta sa baki. Suna tsaye, Maman Amal ta kwashi iya abin da za ta kwasa ta nemo keke ta tafi tasha. Da Amal a hannunta da kuma ƙaramin cikinta da ya fara fitowa. Bilkisu ta shiga ɗakinta da hmm. Gaskiyar Siddiƙa da ta ce mata babu perfect marriage. Kowa da matsalar gidansa. Idan kana tunanin naka yafi na kowa, idan ka ji na wani gidan sai ka ce alhamdulillahi. In dai ranakun farin ciki suna fin ranakun saɓani da baƙin ciki, shikenan an wuce wajen. Sai ka riƙa ƙoƙari wajen ganin farin cikinka ya wanzu har a lokacin da ake cikin matsala. Maman Amal dai ta tafi, amma bisa dukkan alamu yaji ta yi ba saki ba ne. Gidan ya ɗan yi shiru, kowa na tunanin makomar Maman Amal da mijinta. Lokacin da amarya ta leƙo Bilkisu washe gari, cewa ta yi Maman Amal za ta dawo bayan kwana 2, don kuwa ko a baya ma ta sha yin yaji kuma ta dawo. "Aure zai ƙara fa, kin san Maman Amal da kishi." Amarya ta yi dariya ta ce, "Ai kishin ne zai sa ta dawo." "Kishi ya sa ta dawo kuma? To ai idan bata dawo ba kamar ta bar mata shi kenan. Oh, mu dai mata akan namiji wawaye ne." Amarya ta ce, "Ya za mu yi tunda daga jikin namiji aka ƙirƙire mu?" Bi ta girgiza kai. Ita kan ba za ta iya haƙurin da amarya ke da shi ba. Can ta ce, "Yawwa, amarya, kin je asibitin kuwa?" Amarya ta ce, "Zan je." "Amarya, ki daina wasa da health ɗinki fa. Ba ki da kuɗi ne?" "Zan je, Anti Bilkisu, in Allah ya yarda." "Idan maganar kuɗi ne, ki faɗa min zan baki." "Kai Anti Bilkisu, ba maganar kuɗi ba ne, ni ba na son zuwa asibitin ne ka yi ta faman yawo." "To baki isa ba, sai kin je." "Na je, zan je," amarya ta faɗa tana murmushi. Babbar sallah yana ta ƙaratowa.
Kuɗin kayansu na ta haɗuwa. Na wajen Ummul Khairi da na wajen Munira sun ƙare har an turo kuɗin, sauran ma an ce sun kusa ƙarewa. Bi na zaune ya Jamal ya kira ta. Da suka gaisa yake ce mata wai tafiya yayi shi yasa bai kira ba. Ta ce masa ba komai. Ya tambaye ta ya suke, gashi zaman nasu har sun kusa cika wata 4. Ta ce masa suna managing. Ya ce mata ya shirye-shiryen sallah. Ta ce ba abin da suke shiryawa. Sallah ba a gida ba ai ba daɗi. Ce mata yayi ta bashi address ɗinsu zai sa a kawo musu ragon sallah. Ka manta da maganar Abi kenan? Ya Jamal ya ce ai kyautar rago ne ba kuɗi ba. Ta ce masa za ta kira shi idan Adam ya zo don bata san address ɗin ba, ta dai san a Gaɗau suke. Da farin cikinta ta samu Adam da hirar da suka yi da ya Jamal lokacin da ya dawo yana cin abincin rana. Ya Jamal ya ce zai aiko mana da ragon sallah. Ya Jamal zai aiko mana da ragon sallah? Adam ya maimaita abin da ta faɗa yana mata wani kallo. What? A wani dalili zai aiko mana ragon sallah? Adam, ya Jamal ne fa, ya Jamal yayana. Na ce, a wani dalili zai aiko mana ragon sallah? Bi ta ce, kawai ya faɗa ne. Ke kika ce masa kina buƙatar ragon sallah? Of course not. Wani magana kuka yi da har zai bashi impression cewa muna buƙatar abu daga wajensa? Calm down, kawai ya tambaye ni ya muke ne. Adam ya ce, me yasa Nadim ko Kasim ba su ce za su aiko miki ragon sallah ba sai shi? Ta yi shiru don kanta ya ɗaure da tuhumar da Adam ke mata. A iya saninta, Kasim, Nadim da Jamal duka yayunta ne, babu bambanci. Oh, dama da gaske ne abin da Labiba ta faɗa a interview ɗinta kenan? Maganar interview ya sa Bilkisu waro idanu waje ta ce, wani magana kenan? Dama saboda kina so ki koma wajensa shine kike son rabuwa da ni? Adam! Wayarsa ya ciro daga aljihu, ya fara neman bidiyon interview wanda tun lokacin da ya kalli bidiyon ya ƙaryata maganganun da Labiba ta faɗa. Kuma gudun matsala sai bai tuntuɓi Bi akan abin da Labiban ta faɗa ba. Kunna mata bidiyon ya yi ta karɓi wayan. Short clip ne ba full interview ɗin ba, wanda take ganin an yi ne domin promoting sabon man gashi da Labiban ta fito da shi. Mai interview ɗin ya tambaye ta ne game da tuhumar da Mrs. Maidoki ke mata, saboda bidiyon da ta watsa mata cake a fuska da ya yi trending kwanaki. Labiba ta ce, ni ba abin da ya haɗa ni da mijinta. Ita Bi dama ta gaji da auren Adam, kawai neman abin da za ta kashe auren take yi shi yasa ta ƙirƙiro ƙaryarta. Ita da bakinta take cewa wai Adam baya bata kulawa kamar da, wai bai damu da ita ba kamar yadda Jamal ya damu da ita. Mai interview ɗin ya katse ta da tambayar waye Jamal. Labiba ta ce, Jamal cousin ɗinta ne, a gida ɗaya suka taso. Kaga kuwa wacce za ta kawo maganar ta fi daraja wani akan mijinta, ai dama neman kashe aurenta take. Ni ba abin da ya haɗa ni da Mr. Maidoki. Wayar ne ya suɓuto daga hannun B da tuni hawaye ya wanke mata fuska. Adam, ta faɗa murya a sanyaye. Na jima da ganin wannan, but ban yarda da shi ba because I trust you. B ta ce, Adam, Labiba is lying. Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Well, zai iya kawo miki ragon tunda kina buƙata. Amma ki sani idan har kika karɓi ragon nan da sunan ke matata ce, to ban yafe miki ba. Adam, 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 ya yi ficewarsa ya barta tana hawaye. Siddiƙa da mijinta ne suka fara tafiya hutun sallah. Wannan karan ma Jama'are suka je saboda Dr. Aliyu na da gida a can. Amarya na nan don mijinta zai zo sallah. Mama Amal dai bata dawo ba har yanzu. Ita kuwa Amina saboda an yi hutun makaranta, ita da mijinta sun tafi Misau. Maman Abba dai gata nan, mijinta dai kwana 2 ya sadu da baya dukanta saboda abin da Adam ya masa. Saboda abin da Adam ya masa ma, gaba ɗaya canza masallaci yayi, ya daina zuwa masallacin anguwarsu sallah. Ko zama bai tsaya an yi da shi akan maganar da Adam ya yi ba tun ranar da ya fita a masallacin nan ya ɗauke ƙafarsa daga wajen. Bi ta ce za ta sake ɗinka wasu kayan saboda kusan duka kuɗin kayan sun haɗu. Adam ya ce ta bari sai bayan sallah. Maganar rago dai tunda Adam ya yi fushi ta kira ya Jamal ta ce masa ya bari kawai, Adam ma ya siya musu. Labiba kuwa ta sha tsinuwa a wajen Bi. Da farko bayan ta gama kukan sharrin da Labiba ta mata, tunanin neman wayar da za ta login Instagram account ɗinta ta yi Instagram live ta faɗi sirrikan Labiba tas da ta sani ta yi. Amma da ta dubi kanta a madubi, sai ta ga bai dace ta fito wa duniya a yadda ta kokkoɗe ɗin nan ba. Idan Allah ya sa suka gama sauran wata 2n da ya rage, suka koma gida, zuwa za ta yi har gida ta ci mutuncin Labiba. All the alhajis da 'yan Kannywood da ke bata kuɗi duk sai ta tona. Nudes ɗin da ta tura kuwa, duk da Adam ya goge su, sai ta san yadda aka yi ta samo su ta watsa wa duniya. In ba ma ita ba ma da ta biye mata, Adam ya jima da cewa ta rabu da ita amma ta ƙi. Taurin kanta dai shi ya jawo mata.
Labiba ba ta da intention na zama a ƙarƙashin mutum ɗaya, shi yasa ta kashe aurenta na shekara 3 ta fito tana bin sugar daddies. But wait, ita ma auren nata fa za ta kashe saboda Labiba. Ta girgiza kai, ba saboda Labiba kaɗai ba ne. Adam cheats, kuma cheating is enough ta guji auren Adam. Ya ma za ta yi da tunanin cewa Adam ya je ya tattaɓa wasu matan a bayan idonta? This is war. Idan ta koma Abuja, sai ta yi abin da zai sa Labiba za ta ɓoye fuskarta har abada. Tana zaune sai ga kiran Siddiƙa. Bayan sun gaisa ta tambaye ta ko ta sha abin da ta bata, Bi ta ce ta sha. "Bai miki aiki ba ne?" Siddiƙa ta tambaya. "Yayi." Siddiƙa ta ce, "Gaskiya Bilkisu, baki sha abin nan ba. Dan da kin sha sai kin ce na baki nambar mai wannan magani ki mata godiya." Bi ta ce, "Zan sha." Suna gama wayar ta ce bari ta gwada shan cleanser dan bata gane yadda take ɗan jin ƙaiƙayi ba, musamman idan bata saka panty liner ba. Panty liner ma ya ƙare, dama Adam ke siyowa idan zai siyo mata sanitary pad. Ta buɗe jakarta ta ɗauko cleanser ta sha. Zuwa dare ta ji ƙaiƙayin ya daina. She was surprised da ta ga discharge na datti da ta fitar. Tana banɗaki tana wanka take jin hayaniya a cikin gida. Ta girgiza kai tana murmushi. Da kam ta tsani hayaniyan nan, amma yanzu da ta ji ana yi take son fita jin gulman abin da ya faru. Gaskiya gidan nan ya canja ta. Tana shafa mai Adam ya shigo. Towel ɗin ƙarami ne, duk cinyoyinta a waje suke. Adam ya tsaya ya jingina kansa da bango, ya harɗe hannu a ƙirji yana kallon ta. Ta ɗauka ma kicin ya shiga, sai ta jefar da towel ɗin tana ƙoƙarin saka rigar baccinta. Masha Allah! Ta juyo da sauri. It was so awkward wai Adam take ƙoƙarin rufe wa ƙirjinta. "Ka rufe idonka, ni ba makaho ba ne." Ta yi sauri ta ɗaga rigar za ta saka, ya riƙe rigar. "Adam, Adam," rungume ta yayi a hakan ya ce, "Adam ya ce a baki saƙo." Ya sako kansa daidai wuyanta, gaba ɗaya sai numfashi take sama-sama, tana jin hormones ɗinta na sha'awa suna ƙoƙarin fara aikinsu. Adam Salihu ya ce baban gida mai doki ya taɓa masa nan, ya sa hannu ya shafa ƙirjinta. Wani shock ta ji, jikinta ya yi ihu, jijiyoyinta suka mimmiƙe, nipples ɗinta suka zuro kai. "Adam, ka bari." "Ba ni ba ne, saƙon baban gida mai doki ne." Ƙoƙarin haɗe bakinsu yake, aka buga musu ƙofa. "Manta da su." Ture shi ta yi ta ce, "Ka ce masa ban karɓi saƙonsa ba." Idanunsa har sun kaɗa ya ce, "Gaskiyar waƙar da ake cewa gidan haya ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya." Bi ta yi dariya, ta saka rigar baccinta, ta ɗauki dogon hijabinta wanda Siddiƙa ta kawo mata ranan da take tambayar ina za ta samu babban hijabi. Maman Amal ce ta dawo, shine amarya ke buga mata. Abin mamaki, duk masifar da ta yi ta yi, sai gashi ita da kanta take shigar da kayanta cikin gidan bayan ta gama faɗin ta gama zama da Habibu. Amarya ta ce, "Anti Bilkisu, ba na faɗa miki za ta dawo ba?" Bi ta ce, "The things we do for men." Ita ma gashi nan touch ɗin Adam yana ƙoƙarin kunce mata notunan kanta ɗazu. Ƙila ba don an ƙwanƙwasa ƙofar ba, yadda jikinta ya munafurce ta, da yanzu tana can jikin Adam tana kiransa sweetness. Ta tuno first night ɗinsu, he was gentle. Ba kafin su yi sai da ta sa shi ya yi alƙawari ya fi sau 50 akan zai yi a hankali. Sai da ta gama daurewa don ta cika bakin ai ita she strong. Da ta shiga banɗaki za ta yi tsarki sai ta manta da batun "I am a strong woman" ɗin, ta saka kuka. Ji take kamar Adam yaji ya zuba mata a wajen. Adam ya yi ta mata dariya yana faɗin, "Haba my strong and beautiful woman." Ta dinga hararansa tana faɗin, "Eh ɗin, eh ɗin." She was 22 years a lokacin. Tana ji da gatanta da sakalcinta. Adam na biye mata a kowane lokaci. It was perfect, but now it was not. Da ta koma ɗaki, Adam ya miƙa mata wani leda, ta karɓa tana tambayar meye. Atamfa ne guda biyu masu kyau a cikin ledan. Ta kalle shi tana dariya. "Kayan sallah kenan? Ko ba kya so? Thank you. Za ki iya ɗinkawa ko na ɗinka miki?" "Kai ɗin? Ba kawai zare za a saka a taka keken ba?" "Eh, ka je ka sa zaren ka taka mu gani." "Da gaske fa zan iya." Ya tashi ya je ya hau kan keken, ya zauna zai fara takawa. Bi ta ce, "Adam mai doki, ka bar wajen nan." Washe gari, Adam ya fita tun safe bai dawo ba har yamma. Kafin ya dawo har ta ɗinka ɗaya daga cikin kayan, ɗayan kuma ta ajiye akan za ta ba wa amarya. Har za ta yanka ta ɗinka ma, sai ta tuna Adam dan ita ya siya, ba zai ji daɗi ba idan ya dawo ya ga ta ɗinka wa amarya ɗaya kayan. Tana ji ɗazu baban Abba ya wuce da ragonsa sai kuka yake. Ta sani ba lallai su samu rago ba a wannan sallar. Bata taɓa rasa nama a rayuwarta ba. In fact, a sallah ma ba ta marmarin nama saboda akwai shi enough. Most at times ma sai bayan sallah da kusan sati kafin ta fara jin sha'awar cin naman sallah. Aikin nama ba nata ba ne. Adam ke zama ya kira ƙannensa mata su haɗu da Nani Asabe a yi ta aiki. In ma kaga ta shiga aikin, to an gama mai wahalar, ana suya ne.
Wani lokaci tana zaune a wajen za a yi aikin, amma sai dai ta taya su aiki da baki. Shi kuwa Adam gajeren wando zai sa da singlet ya hau yanka nama. Da ke ƙannensa ke aiki, shi yasa idan sun tashi za su kwashi nama son ransu su tafi, bai dame ta ba. Amma sai ga shi yau ita Bi ke sha'awar ina ma Adam ya siyo musu ragon sallah, su ma kar ya zama a gidansu su kaɗai ne ba za su yi layya ba. Tana kallo a ɗaki Adam ya shigo. Yadda ya shigo da warin kashin awaki ta san ya siyo musu rago ne. "Zo ki ga ragonmu." "Adam, kar ka taɓa ni, you stink," ta faɗa tana toshe hanci. Kamo hannunta ya yi da ƙarfi ya ja ta suka fita. Ƙaton rago ya siyo, da suka je ɗaura ragon a ta baya ta ji daɗi da ta ga ragonsu ya fi na su baban Abba girma. "Da wani kuɗin ka siya? Ba dai kuɗin kayanmu ba." "Ke ma kin san Adam Mai Doki is not a lazy man." "Hmm, sannu Mr. Rich." Ya yi dariya yana ƙoƙarin shafa mata kashin rago a jiki ta gudu cikin ɗakin su. Bayan ya shigo ya yi wanka, ta ce masa tana so ta ɗinka wa amarya ɗaya daga cikin atamfofin da ya bata. Mamaki ya kama shi. Yau Bilkisu ce ke tambayarsa kafin ta yi wani abu? Adam na ɗinka mata? Ya ƙura mata ido yana jin daɗi a ransa. Zaman gidan nan alkhairi ne a rayuwarsu. "Adam, ka gani ma tana bani abubuwa duk da dai na fi ƙarfinsu. Ki ɗinka mata," ya katse ta. "Thank you." Adam ya ce, "Happiness, kika ce thank you?" "Yes, thank you na ce." Allahu Akbar, ya ɗaga hannu sama. "What?" "Kin ce thank you saboda na baki izini mana." B ta ce, "Ba izininka na nema ba, kawai na faɗa maka ne kafin na bata saboda kai ka siya." Tashi yayi ya zo gabanta ya ɗan ja kumatunta ya ce, "Neman izinin kenan, Happiness." Ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Ni ma thank you da kika girmama ni."